Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa, kashi na 42.
Ko cewa tai saboda mugunta sun san tana da ciwon suga, amma don mugunta wai sai su ringa abinci suna barbaɗa mata suga. Kai daga ji ka san sharrin Hajiya ne, amma haka Suleiman ya rufe ido ya ce daga yau Hajara ta dinga mata girkinta, dama su abin da suke so kenan. To yanzu gashi Hajara ba ta nan, haka ma Ramla, ga Salwa ita kuma wannan ɗan iskan aikin ya sa ba ta wani zama. Kuma ko tana gidan ita dai a yanda take jinta ta fi ƙarfin ta ce ta yi haƙuri ta dawo da yi mata girki. Hajiya muryar Suleiman Wamuko da ta ji ne ya sa ta fito daga ɗaki. Wani azababben yunwa take ji. Tun shan safe ba abin da ta sha. Ga gidan ba yara, nan ma yaran Ramla ne yake shigo mata kuma suna jin haushinta ta kori mamansu ko leƙo ta sun ƙi. Dan yaran Hajara kusan duk sun yi aure sun bar gidan. A hankali ta fito falo ta ce, Sule, ya labarin Aliya? Dan hankali na sam ya ƙi kwanciya. Zama ya akan kujerar ransa ɓace yana cewa, wallahi ni na san Aliya haka kawai ba za ta je wani guri ba ba tare da izini na ba. Wannan yarinya ce ta zuga ta, ni dai Hajiya ban san ya zan yi da al'amarin yarinyar nan ba. Hajiya ta ja tsaki tana gyara zama tana cewa, duk laifinka ne Sule. Da ka sani tun farko da ta dawo, ko ƙarya ne ka yi ka nuna mata ka damu da ita. Amma nuna mata da kai baka damu da ita ba shi yasa duk ta fita addabe mu. Yanzu kalli gidan nan duk a dalilin ta ya tarwatse. Ni wai tun farko ma me yasa ka ba Zahira yarinyar nan? Saman goshinsa ya shafa wanda ke sara mai sosai. Ya miƙe tsaye yana ce, Hajiya, na kula ke ba mata inda Aliya take kike ba. A ɗan ƙufale tana dannewa don kar ta nuna ɓacin ranta ta ce, in ba ta ita nake ba tawa nake to? Bai tanka mata ba, kawai fita yayi daga ɓangaren. Ko dai Ashiru za ta kira ta sanar da shi tana jin yunwa. Hajara da mamaki take kallon Mansura kafin ta ce, wai Mansura, me yasa baki da mutunci kamar ni kike cewa na tashi na gyara miki gida, yar aiki kika samu? Mansura ta zabga mata harara ta ce, ai kuwa dai wallahi ba za ki zauna a gidana ki ci ki sha ki kwanta ba ba tare da kin sana'ar komai ba. Kina kallo aikin man gyaɗa nake, ana fitan min da shi, dan haka ke in ba za ki taya ni ba sai ki yi aikin gida tunda gidana ba ki da gadon shi. Baki ga Hajara ta saki tana kallon Mansura da ke mata rashin kunya. Yarinyar da ko kallo bata ishe ta ba da. Kwafa Hajara ta ce, ke Mansura, ki shiga hankalinki fa, don wallahi ni ba sa'ar ki bace. Wani kallo ta mata shegege ta ce, daga baya kenan, in kin yi zuciya ki koma inda kika fito. Kuma wallahi na faɗa, in har kina so yau ki kwana a ɗaki sai kin yi gyaran gida ehe. Nan fa Hajara ta tashi a fusace tana cewa, a wannan ƙazamin ɗakin naki wanda ko kwatan ɗaki na bai kai ba har kike min gori, to wallahi kin min kaɗan, sai dai ne da tsohuwar ki. Da ƙarfi Mansura ta yo kan Hajara kafin ta wani auni jin Hajara kake tum a ƙasa ta faɗi. Nan Mansura ta hau ruwan cikinta ta mata shegen duka. Wanda iko ba abin da Hajara ke zabgawa. Sai da Mansura ta mata duka sannan ta tashi ta bar gun. Hajara kawai ji ta fashe da kuka, ita kan ba da ita za a yi wannan wulaƙancin ba. Gashi bata isa koma gidansu ba dan iyayenta a ƙauye suke, ita kuma wallahi ta fi ƙarfin zaman ƙauye a yanda take jin ta nan. Da ƙyar ta miƙe tana shafa fuskarta da ke mata uban zafi kamar an shafa mata barkono. Cikin hukuncin Ubangiji da amincewarsa su AA suka iso Sokoto. Kai tsaye AA gidansa ya nufa cike da mamaki Diya take kallonsa. Tana jinjina ƙarfin halinsa a ranta. Kamata ya fara jin ra'ayinta tukun kafin ya yanke hukunci irin wannan. Duk kallon da take mai yana lura da ita, sai kurum ya fuske ba tare da ya kalle ta ba. Ya hon ɗan mani ya zo ya buɗe musu gate. Nan AA ya nufi parking lot. Ya yi parking, ya kashe mota tare da furta alhamdulillah yana furza da iska da ke bakinsa. Umma, mun iso, kin sha zama ko? Yayi magana yana waiga backseat inda Zahira take. Murmushi ta sakar mai tana faɗin, ba wani zama ma Abdulaziz. Na ga ma an samu sauye-sauye, an inganta hanyoyi ba kamar sanda na bar garin nan ba. Duk da har barci ne ana tafiya. Haka ne Umma, wannan gwamna na yanzu yana ƙoƙari gaskiya. Kusan duk sababbin titunan da ke garin nan shi yayi. Madalla, haka ake so shugaba ya kasance mai adalci da hidima wa talakawansa. Allah ya ƙara ba mu shugabanni masu tausayi da jin ƙanmu. Amin Umma. Gaba ɗaya wannan firar da ke gudana tsakanin AA da Zahira, Adiya bata furta uffan ba sai kallon su take tana murmushi. Ita kaɗai ta san irin farin cikin da take ciki. Har yanzu ganin mahaifiyarta take kamar a mafarki. AA ne ya fita ya zagaya ya buɗe wa Umma ƙofa yana mai ƙwallawa dan ma kira. Ya zo ya shigar musu da luggage ɗinsu cikin gida. Da gudu ya kalli Adiya wacce ta ɓalle murfin mota.
Yana faɗin, "Barka da zuwa Hajjaju. Halan balaguro mai nisa kika da baki a gidan nan tamkar kango ya dawo." Shi ma yallaɓai sai tattara kayan sa ya ƙara gaba aka bar ni. Ni kaɗai ko sai ka ce maye, babu abinci, babu motsin masu rai, sai gadin furanni da aljanu nake. Dariya Adiya ta yi tare da faɗin, "Kai ɗan mana, aljanu fa a gidan nan?" Ƙwarai kuwa Hajjaju, ai zara gida ba mutane a cikinsa, aljanu da ifiritai tattaro kayan suke su tare a ciki. Kai! Ya iya katse shi ya tsawace ya ci gaba da faɗin, "Kiran ka ne fa ka ɗebe jakunkunan nan ka shigar mana da su ciki. Ka zo ka wani saki baki babu kunya sai zuba ƙarya kake." Ba ma fa ƙarya nake yi ba yallaɓai. Ɗan Manu, yallaɓai, na ce ka buɗe boot ka ɗauki luggage ɗinmu ka shiga da su ciki. To yalla. Bai kai da ƙarasa ba Zahira ta fito, wanda hakan ya sa ɗan Manu ya haɗe ragowar kalaman shi. Ya mai da ganinsa akan ta ƙadiran wa maridan Hajjaju. Ya magana yana zara ido sai kuma ya ɗora da faɗin, "Ko babu tambaya wannan gyatumar ki ce. Ga kamannin ku nan kamar an tsaga kara." Mahaifiyata ce ɗan Manu. Ai ba sai kin faɗa ba Hajjaju. Ashe gunta kika gado wannan kyawun naki. Ni fa Hajjaju tun sanda na ganki aka ce yar wajen mai gida Salawa mako ce ke. Na shiga kokonto dan babu ta inda kika ɗauko shi. Ashe kamannin mahaifiyarki kika kwashe tsaf, duk da haka baki kai ta haske ba. Amma Hajjaju kuna da alaƙa da jinin Laraba. Dan wannan kyawun naku sai ɗan Manu. Ranka shi da ina maka ce jakunkunan suke? Bisa kaina na ce ga su bisa kaina ɗan Manu. Allah ya baka haƙuri yallaɓai. Ya yi magana yana nufar boot yayin da Adiya ke ta faman ƙunshi dariya ganin yadda AA wani kicin kicin da fuska, ita kanta Zahira murmushi take dan ba ƙaramin dariya ɗan Manu ya bata ba. Umman Zahira ta yi gaba ta bi bayan ɗan Manu wanda ya ci gaba da zazzaga mata surutu. Cikin zafin nama ya cafko hannun Adiya ya dawo da ita baya. Jikin mota ya manna ta ya mata rufi da rufaffen ƙirjinsa. Wani ɗan iskan kallo yake mata yana tsotsar gefen leɓen shi. Me haka Aziz, Umma na kallon mu fa. Me yasa da wancan bagidajen mutumin ya yabi kyawun ki kika mai murmushi har wani lanƙwasa wuya kike? Ɗage gida ido ɗaya ta tare da ɗora hannayenta a kafaɗar shi ta zagaye su a wuyan shi. Ko dai kana kishi ne Abdulaziz Ahmad Maccido? Yadda ta kira full name ɗinsa ba ƙaramin daɗi sunaye akan harshen nata ba tunda yake da ita. Ko Abdul bai taɓa jin ta kira shi ba. Ya wani limshe ido ya ɗora yatsan shi akan lips ɗinta yana zagayawa cikin wani irin murya ya ce, "Maimaita abin da kika ce." Akan me? Ban taɓa sanin sunana yana da daɗi ba sai yau da na ji shi a bakin ki. Ture shi ta yi tare da bi ta gefen shi tana faɗin, "Na fahimci so kake kamar yadda ni marar kunya irin ka ko?" Da sauri ya bi ta yana faɗin, "Sai ma mun kasance mu biyu kaɗai a gidan nan, anan zaki tabbatar da rashin kunyata." Murmushi kurum ta yi suka ci karo da ɗan Mani yana fitowa. Ya iya kalla mai harara yana faɗin, "Mai shekin surutu." Shi dai ɗan Mani bai ce uffan ba ya raba sai ya wuce abinsa. A falo suka tarar da Umman Zahira a zaune. AA ya haura sama, Adiya ta ɗauki akwatin kayan Umma ta kai mata nan ɗakinta da ke ƙasa. Da kanta ta haɗa Umman ta ruwan wanka sai da ta ga shigar ta toilet sannan ta fito. Shagari da Aliya na zaune a falon Anti Nabila tun jiya da ya kawo ta gidan bini bini ya kira ta a waya wai ya ji lafiyarta. Shi ne ya kasa jurewa har sai da ya zo, "Liya, kin ci abinci kuwa?" Jinjina mai kai ta yi don ita ɗin ba gwanin magana ba ce. Ya sake gyaran zaman shi wani lanƙwashe murya yana faɗin, "Liya, idan da wani damuwa feel free to speak it with me. I will always be there for you, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi tare da murza yatsun hannunta kamar mai ciwon haƙori ta ce, "Ka kira min Abdulaziz na ji ko sun iso." Shagari ya ciro wayar shi daga gaban aljihun rigarsa. Ya riƙe wayar yana kallon ta yana cewa, "Saboda haka kawai kike son a kira shi?" Kai ta ɗaga da sauri wanda hakan ya bashi damar kiran shi Abdulaziz ɗin. Ko da ya kira yana toilet yana wanka, shi yasa har ta ringing da tsinke bai ɗaga ba. Shagari ya dubi Aliya wacce ta yi zuru tana kallon shi. Sakar mata tattausar murmushi. Haka kawai shiru-shiru ke bala'in burge shi. Ya dawo daga rakiyar mace mai rawar kai da surutun tsiya tun daga kan Hidaya ya yi wa kanshi karatun ta nutsu akan mace mai rawar kai. Don haka Hidaya take. Liya, na kira shi almost two missed call bai ɗaga ba. Mu ɗan jira kaɗan, na tabbata zai kira ni back. Aliya ta gyaɗa kai. Liya, wai ni kike yi wa rawa magana ko kuwa haka kike? Ɗagowa ta fuska ta ɗauke da murmushi. Sosai murmushin ya ƙara rikita Shagari har ya kasa ɗauke ganinsa daga kanta. Ganin yadda yake kallonta ba ko ƙifta ya sa Liya ta turo baki cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Shagari, ka daina yi min irin wannan sai ka sa ni tsargu kamar na yi ma wani mugun laifi." Wani irin yar Shagari ya ji a sassan jikin shi. Ganin da gaske ya fara shagala da kallon ta yasa ya saurin miƙiya yana shafa aljihu yana cewa, "Sai da safe zan sanar da ke in Abdul ɗin ya kira." To kawai ta ce. Ya juya da sauri har yana neman yin tuntuɓe. Kicin Adiya ta wuce bayan ta yi sallah kawai ta fara ƙoƙarin sa girki.
Hannu ta ga an sa an kashe gas ɗin ta bayanta. Da sauri ta waiga don ta san wane ne. Aziz, Allah bana son girkin dare, gashi akwai inda nake son zuwa a daren nan. Inda take tsaye ya matso ya jingina, suna fuskantar juna, yana kallon fuskar ta yace, ina zaki? Gida, ina da magana da baban Adiya. Fuska ya tamke sosai ya ce, da wani izinin? Aziz sake murtuke fuska ya ce, no. Sannan na riga na yi oda ɗin abinci. In kika ci, ki shirya mu je ki ga Aisha ta haihu. Jin kalamansa na ƙarshe ya sa daɗi ya kama ta, ta daka tsalle tana bugun shi tana cewa, haba, me ta haifa? Daɗi ya yi jika. Sai tunkunnin ta ya matso ya ce, jikansu na ɓangaren namiji suke so yanzu. Da sauri ta sa tafin hannunta ta rufe mai baki ta ce, Aziz, ni kan me ke damun ka? Da bakin ya fara nuna ta, harshensa ta ji a cikin tafin hannunta, wanda hakan ya sa ta saurin ƙoƙarin janye hannunta. Da sauri ya riƙe hannu ya ce, Umma ta zo, ba dai so kike ki nuna mata ba kya kwana da mijinki ba. Da sauri jiya ta zaro ido tana ce, Aziz, ni kan wai haka Allah ya yi ka ba kunya? Hannu ya sa a hankali ya jawo rigarta, wanda ya sa ta matsowa inda yake sosai. Sannan ya kawo hannu zagayo da shi ta cikinta kafin ya ce, are you curious of what? Ta tambaya tana kallon shi. How far zan baje miki rashin kunyatawa. Tari ta fara yi da sauri, wanda ya sa ya sake ta tare da ƙoƙarin nema mata ruwa, sai dai me, yana waiga ya gabata gun. Duk yanda zai yi sai ya yi, amma Diya sai ta kwana gun shi. Duk wani bincike da Sule Wamakko ya kamata ya yi, amma har yanzu babu labarin Aliya, wanda hakan ya sa ya yanke shawara aiwatar da plan C ɗinsa, wanda ya tabbatar in har ya fara dole ne Adiya za ta bayyana, nan shi kuma zai ce ta fito mai da ‘yarsa. Da wannan shawarar ya fara aiwatar da 17% na kamfanin da suka saba sarar tumatur na gwangwani a kamfanin, wanda duk shine ya kawo su, yake so su yi termination na contract ɗin, su kuma yi filing complaint akan kamfanin AA Maccido akan baya ba su abin da suke biyan shi. Su suna biyan kuɗi duka, amma ana cutar su a abin da ake ba su. Sai da ya tabbatar ya gama saitawa sannan ya samu nutsuwa. Ya ƙosa gobe tai, tun yanzu ya kamata ya saurin ɗaukan mataki kafin abubuwan su sake caɓewa. Wata wahalalliyar ajiyar zuciya ya yi tare da samun nutsuwa. Sam M tafi da bai kyauta mai ba, wato ya samu Adiya, shi ya sa ma ya daina ko ɗaga wayar shi. Wafa ya don tabbas shi ma zai waiwayo kanshi. Da wannan tunanin ya kwanta hankali kwance yana wasuwasi da fatan nasara, don shi yanzu babu abin da ya rage mai sama da ya ga ya mallaki dukiyar nan. Ya bar wa yaransa sun rayu cikin arziki, sannan shi ma mutane su sake daraja shi. Tuntuni ya fahimci kuɗi su ne rayuwa a wannan lokacin da ake ciki. Har ya kwanta wayar shi ta yi ƙara, katse kiran yayi don ya kula Ramla ce. Sake kiran shi ta yi, nan ma ya kashe. Ransa a ɓace kawai sake kashe wayar gaba ɗaya ma ya kwanta. Can wajen 11 ya tashi don ko bacci ya kasa yi, gidan shiru da alamar sun ma ba sa nan. Tsaki ya fito, dole ya hana Salwa wannan ɗan iskan aikin don har yanzu wani sa'in night shift take yi. Ɓangaren Hajiya ya nufa, da ya leƙa ɗaki bata nan, fitowa yana ɗan kiran sunanta. Nishi ya dinga juyowa daga toilet, wanda hakan ya sa shi nufar toilet ɗin hankali ya tashi. Knocking yayi ya ce, Hajiya, lafiya kike? Magana take wanda sai da ya nutsu sosai ya ji me take cewa. Sule, faɗuwa ne a toilet. Na kasa tashi tun magariba nake a nan. Hankalin Suleiman Wamakko in ya dubu ya tashi. Da ƙarfi ya buɗe ƙofa, sai ga Haji kwance a ƙasan toilet, har ƙafarta ta kumbura daga gwiwarta. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne ya bayyana fuskar Sule. Hankali a tashe ya fara ƙoƙarin ɗaga ta, sai dai ya kasa. Na ya fito yana ƙwalla Naziru kira, tunuwa da ya yi baya nan ya sa shi yi wa Ashiru waya, duk hankalinsa ya tashi. Duk yadda ya kira Ashiru bai ɗauka ba, cikin hanzari ya nufi ɓangaren shi, wanda rabon shi da ɓangaren har ya manta, don a koda yaushe shi sama yake da Ashiru, don haka ya fi ƙarfin ya dinga bin hanyar da ya bi. Kaf gidan nan kowa a ƙarƙashinsa yake, don haka duk wani umarni da zai ba da dole a bi shi. Yana tura ƙofa ya ga Naziru na ƙoƙarin fitowa, da yake hankalinsa na kan Hajiya bai nuna ɓacin ranshi ba, cikin sauri ce, Naziru, mu je, Hajiya ta faɗi ta kasa tashi. A guje Naziru ya fito, nan Suleiman Wamakko ya bi bayan shi shi ma cikin sauri. Da ƙyar suka ɗaga Hajiya suka fito da ita, dan sam ta kasa ɗauke ƙafarta a ƙasa saboda kumburin da ta yi. Ihu kawai take kurma, nan suka sa ta a mota, Naziru ya ja suka nufi asibiti, wanda har suka iso Hajiya ba ta daina kurma ihun ba. Yana isa ya kira abokinsa, aka turo wheelchair suka saka ta a kai aka shiga da ita. Haka suka bata gado, sai sam Suleiman Wamakko ya kasa nutsuwa, sai Safa da Marwa yake yi. Jikin Naziru a sanye matso ya ce, kawu, ko za ka zauna? Wani mugun kallo ya mai sannan ya ce, kana magana zan kifa ma mari. Duk wane ne ya ja mana wannan masifar in ba kai ba? In Aliya ba ta da hankali, kai baka da shi ne? Sannan in ba dan abin da ka aikata ba, ai da Aliya suke kwana. Kana ganin har Hajiya za ta daɗe a ban ɗaki haka ba tare da Aliya ta ji kiran da take ba? Naziru hawaye ne suka cika mai idon, ya ce, kawu, na yi kuskure, don Allah ka yi haƙuri. Hanyar waje ya nufa yana mai cewa, fita, zan zauna a nan ni kaɗai.
Ya ƙarasa magana yana nuna mai hanyar waje. Jikin Naziru ne ya sanye fito jikin ya sanye, haka ya hau a daidaita da gida. Kayan Hajiya ya haɗa a jaka sannan ya nufi ɓangaren Ashiru. Yana shiga tarar da Hajara tana wanke-wanke. Tana ganin shi ta ɗaure hannunta da sauri ta ce, Naziru, ba wanke-wanke nake ba, hannuna na ɗaure, ka san ƙazamar matan nan dole sai ana wanke hannu kafin mutum ya kwashi kwalara. Idanunsa na kanta ya ce, ki sako mayafi Umma mu je asibiti, Hajiya na can, dole haka zan kai ki tunda ba mai kwanan agunta. Nan da nan hankalin Hajara ya tashi ta ce, me ya same ta? Sanar da ita da gudu ta zaro hijabinta suka fito, ko sallama ba ta Mansura ba. Adiya ta gama sa kaya, atamfa ta saka, wacce Umma tana ganin ta tace, Diya, ashe atamfan nan na nan? Gara suwa ta ta dan juya gaban ta tace, Umma, kin tuna sanda muka ɗinka iri ɗaya? Murmushi ta tace, ina zan manta. Za ku wuce barkan ne? Ajiyar zuciya ta tace, eh Umma, Allah bana son barin ki ke kaɗai. Murmushi ne ya bayyana fuskar Zahira mai sanyi sannan ta ce, Diya kenan. Ni bacci ma zan yi. Dan a gajiye nake tulus, ke dai sai da safe. Adiya ta ɗauko mayafin kayanta ta saka, nan da nan ta sake yin kyau. Tana neman ɗan kunnenta cikin wuta sanyayyen murya. Zahira ta ce, Diya, na ce yaushe zan ga Aliya ne? Waigowa Adiya ta ta kalle ta sannan ta tako a hankali ta ƙara sugun ta rungume ta ta ce, Umma, gobe insha Allah. Yau dare yayi, gwara ki huta, gobe tare da ita zaki wuni. A hankali ta ɗaga kai ta ce, Allah ya miki albarka da ke da ‘yar uwarki. Sannan na gode sosai Diya, ko da nake a Rano abu ɗaya nake tuna, Adiya ba za ta barin na mutu a nan ba. Na sani Allah shi ne ya bada iko na bayyana a raye, sai dai ko rasuwa ne a lokacin ina da tabbacin zaki min addu'a har ƙarshen rayuwarki.
Hawayenta ta danne sosai don gaba ɗaya zuciyarta ta karaya. Ta sake kankame ta tace, Umma, kaf duniya babu wanda nake so sama da ke, shi yasa ba zan taɓa yafe wa M tafi da ba na raba ni da ke da Allah zai mana sakayya don ko ba zan yafe mai ba. Ɗago da Zahirar ta tana murmushi tana cewa, ki yi maza ki je kar mijinki ya ta jiran ki. A hankali Adiya ta fito kamar ba ta son fita daga ɗakin, tana yi tana waiwaye. Tana fitowa falo ta saki ajiyar zuciya ganin AA a tsaye a saman bene yana kallon ta. Ɗaga mata gira har lokacin idon tana kan shi. Sanye yake da jeans da shirt fara, an yi logo na kamfanin Foma a jiki. Takalmin shi trainers ne, shi ma an sa kamfanin Foma a jiki. Ya yi kyau sosai. Tana son yadda gayen ya iya gayu, wanda ita da take mace ko rabin kafar shi bata kai ba, ko da yake ita ina ta ga kuɗin gayun. Gira ya sake ɗaga mata sannan ya fara sakowa hankali yana cewa, ba sai kin ji kunya ba, kawai ki zo ki rungume ni ki ce baby ka yi kyau, I love you. Ki ta buɗe sannan ta yi wani smile ta ce, ranka ya daɗe, bana jin abin da nake da shirin cewa kenan. Cewa zan yi mu yi sauri mu tafi, so nake na dawo na kwanta, bacci nake ji. Ƙara soya da sauri ta fara tafiya. Murmushi ya ganin yadda take sauri don ba ta son ya riƙe ta. Ajiyar zuciya ya gaba ɗaya kayan Adiya ba su da yawa, kuma har yau bata taɓa neman shi ya sai mata tsinke ba. Ga kayan lefe nan a gida amma ko ɗinki ta ƙi kaiwa. Wai wace mace ce haka wacce san ba ta da son kanta? Sumar kanshi ya shafa ya saka hannayensa a cikin aljihu. Tabbas ya yi sa'ar mata, shi yasa ya shirya canza duk wani hali nashi mara kyau don ya rayuwa mai kyau da ita. Yana zuwa ya ganta a gaban mota, kusa da ita ya je tallaki ɗin hannunsa. Sauri ta amsa ta ce, Aziz, me kenan? Madam Jami, kin dai san yau na sha tuƙi ko? Na gaji ko gani sosai bana yi. Fuska ta tsoke ta ce, ta ina ne baka gani sosai? Sannan babu wani alamun gajiya a tare da kai. Hannunsa ya yarfe ya ce, wash Diya. Ko ƙofar motar ba zan iya buɗewa ba, yanzu nan hannuna ya bugu da jikin bango. Wai ga wata sannan ta dawo da kallon ta kanshi ta ce, Aziz, ina bangon a nan? A parking lot fa muke, ta ina ka buge? Jakarta ya nuna ya ce, gashi nan ƙarfin shi ya kai na bango ai. Baki ta sake kafin ta ce, eh lallai lamarin ka yayi ƙarfi. Kafaɗa ya ɗaga sannan ya sa kansa saman kafaɗar ta ya ce, Diya, kada da ki manta, barka za mu na surukanki, me zai faru in baki je ba? Me zai faru kuwa? Iyakaci na ce kai ka hana ni zuwa. Yatsansa ya ɗan girgiza saman fuskar ta ya ce, no, gani za su yi ke kika hana ni zuwa saboda abin da suka miki kwanaki. Murmushi yayi ya kwantar da kafaɗarsa ya ce, ya, za ki kai ni? Murmushi ta sake yi tana kau da kanta. Hannu ya sa ya dawo da fuskar saitin shi, wanda hakan ya sa ta ji gabanta yana wani irin bugawa. Mu je, ta faɗa a hankali, idanunta suna cikin nashi. Lumshe ido ya buɗe ya ce, ƙofar. Yadda ta kalle shi ne ya sa shi kallonta shi ma. Hannunta na dama ta sa ta buɗe, sannan ya zara kanshi ya shiga tare da kullewa. Da kallo ta bi shi haka kawai ta samu kanta da murmushi. Aziz in yana wani abin san mamaki yake bata. Sai dai haka kawai bata jin haushi. Mota ta shiga, gani ta ya maida kujerarsa baya ɗan kishin gida. Iska ta furzar sannan ta ce,
na ɗauka wannan motar ko su Lamfad baka ba su su driving. Hannayensa na harɗe a kan ƙirji, idanunsa a lumshe ba tare da ya buɗe su ba ya ce, wannan dai ya ce.
Ji ce wani abu ya ratsa ta tun daga yatsun ƙafarta har kai, idanu ta zuba mai. Jin alamun bata kunna motar ba ya sa shi buɗe ido. Da sauri ta ɗauke idonta ta kunna motar. Tsammani ya buɗe musu gate suka fita. Kalmar nan ce take ta sake mata yawo a zuciya, jefi jefi ta tsinci kanta da kallonsa ta gefe. Ita kanta ta san tana da matsayi gunsa, amma bata san matsayin ya kai hakan ba. A Mai Kuhankari Road suka yi fakin cikin asibitin Faisal Premier Hospital da ke nan Sokoto. Ido ya buɗe a hankali ya sauke a kanta, wanda hakan ya sa ta tabbatar ɗan bacci. Ki fara shiga, zan yi magana da Daddy. Ya ce yana waje yana jira na. Fita ta yi har za ta wuce ya ce, "Diya." Tsaya ta ya ƙaraso da sauri ya miƙa mata wayar shi ya ce, "Ki shiga da ita ciki in case ko zan kira, sannan please in mommy ta fara magana da bai kamata ba ki." Amsar wayar ta ce, "Sai ka shigo." Ya sani magana ce ba ta so ya ƙarasa, wanda hakan ya sa ya wuce yana neman inda Daddy yake jiran shi. Adiya ƙofar ɗakin da aka sanar da ita ta nufa, a hankali ta knocking. Daga ciki Ummi ce ta taso ta buɗe mata. Ganin Adiya sa ta rungume ta ta ce, "Anti oyoyo." Sosai hakan ya sa Adiya daɗi ta ce, "Ummi, kuna nan kuna ta ganin baby, ni har yanzu ban ga baby ba." Aisha da ke zaune tana shan farfesun kaji da ya ji dankali ta ajiye spoon tana cewa, "Diya, gaskiya mun yi fushi, sai yanzu zaki zo ki ga baby? Tuba nake yayi babba." Ta yi magana tana ƙarasa ciki kusa da baby ta je tana murmushi. Aisha ta ce, "Abdul fa?" "Yana gun Daddy, a ƙasa zai hau." Murmushi ta yi za ta sake magana sai ga Safina ta turo ƙofa. Da sauri Adiya ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Mommy, sannu da zuwa." Safina fuskar ta a murtuƙe ta ce, "Kin ga dama kin dawo min da yaro na, na ɗauka ai ba za ki bari ya dawo gun ƴan uwansa ba." "To mommy, in ban da abinki ni na isa, duk da wasu matan suna hakan ai ba sabon abu ba ne, amma ni ɗin dai ban yi tunanin hakan yanzu ba." Mamakin yadda ta maida Safina kalamai kai tsaye ne yasa Aisha ta gumtse dariyarta. Safina ta kalle ta mamaki ƙarara a fuskarta ta ce, "To in kin ga dama kenan zaki iya aikatawa." Tana murmushi tana ce, "Haba mommy, ni ina na isa. Wai dai kwatance nake, shi ma Abdulaziz ɗin ai ba zai bar ku ba." Safina kamewa ta yi a tsaye saboda mamaki, eh lalle Adiya idanunta a tsaye suke. Ita take jefa kalamai haka? Kwafa ta ta zauna tana huci. Aisha ta gama dariyarta sannan ta ce, "Anti Liban ta tafi?" Tsaki ta tare da yin kwafa ta ce, "Ina fa, wannan mahaifin naku ne zai kore ta? Ba dai cewa ta yi gidanta na yoyon ruwa ba? Wallahi ba yadda ban yi ba, kawai dai son take ta zauna a gidana. Tunda ta kasa samun abin da take so ta gun Jamila, wato bari ta so ta samu abin da take so da kanta." Adiya ta kalle ta ta ce, "In ruwa ke yoyo a gidanta ki sa a maida ta gidan da mai aikin gini mana. In dai aikin gun yoyo ba zai ɗau lokaci ba, ko kuna tasa bokiti a gun kafin a gyara, mutane nawa ne ke zaune a gida mai yoyo? In dai ba wai yoyon yayi girman da ba za a iya tarewa ba ne." Safina cikin sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Adiya, wannan shawarar taki ta min daɗi sosai. Amma ya zan yi na san girman gun?" "Kawai ki sa a kira mota da mai gyaran gobe ki sanar da Daddy, gwara a je a duba tun kafin gun ya fi na yanzu girma. Don in ba a toshe ba zai iya lalata ginin." Ai Safina bata san sanda ta riƙo hannun Adiya ba ta ce, "Yau ko 'yar albarka. Haka zan yi, amma kina ganin munafukar can za ta yadda ta fito? Daddy ne zai yi maganar ai ba ke ba. Mommy, ke dai kawai ki sanar da shi ta dabara." Dariya Safina ta yi ta ce, "Adiya, gobe ki zo gida mu yi lunch tare. In a gaban ki ne abin zai fi tafiya." Kai tsaye ta ce, "To mommy, Allah ya kai mu." Aisha ta kwaɓe da dariya ta ce, "Eh lalle mommy, duk ina faɗin da jin haushinta da kike. Dama can ni ina son Diya, wancan munafikin tsohon ne ya haɗa mu ko?" Ummi ma dariya ta dan lamarin Safina akwai ban dariya. Daddy ya yi mamakin abin da ya iya sanar da shi, hankalin shi ya tashi sosai kafin ya ce, "To shi mahaifinta bai yi bincike ba, kawai ya ce ya bashi aurenta ko me?" Ya iya sauke ajiyar zuciya ce, "Daddy, har yanzu baka san wane ne Suleiman Wamako ba. Shi akan abin da yake so ba abin da ba zai iya ba. Kuma Diya san baya son ta saboda yana jin haushin ta girma da mahaifiyarta." Fuskar Ahmad Maccido sosai ta canza ya ce, "Abdul shine ya haɗa ni da mutumin nan har ya nemi ya ƙwace mana kamfani, banda Allah ya sa Adiya da kai kun taimaka da yanzu sai dai wani labarin. Ta ya Suleiman zai kawo mutum irin shi da sunan zai yi investing? Sannan ni fa tun farko ban ma taɓa sanin yaron nan yan biyu ba ne ba. Daddy, in ba damuwa gobe ka tambaye shi yadda aka yi san M Tafida, ni na faɗa ma wallahi wani bayanin zai maka daban." Cike da shakku da tsoro Ahmad Maccido yake kallon AA. Tabbas in ko haka ne lallai to Suleiman ya daɗe yana cutar shi. Nan da nan ku tsoro ya kama shi na abin da yake binne. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Taku har kullum Nabilan Silab Antin S&S.